Fuska ita take sawa a yi zumunci, haka ne ko? Rashin fuska shi yake sawa mutum ya haƙura ko da yana so. Mutane abin da suke kallo ko da wani lokaci a hali na abin da ya shafi abin da ake cewa zumunci shine kullum mutane abin da suke kalla, wato wannan abubuwan da muka faɗa shine duk yayin da ka ji wani yana ƙin wani bayan an haife su tare ko kuma zumunta ta haɗa su, to ɗayan abu biyu ne. Dole a cikinsu dole akwai wanda yake da ciwo a jikinsa. Ciwon shine ciwon da muka faɗa, shine na hasada. Idan ba ciwon hasada, zuciya za ta zama garai. Idan ba aikin riya, zuciya za ta zama garai. To ba da wanda za ka ji haushi. An ji ko? Ba za ka ji haushin kowa ba. Za ku iya yin wani abu wanda yake sunansa mutunta, ya ɓata ma, kai ma ka ɓata masa, zuwa wani lokaci a huce, shi kenan a ci gaba. Amma in dai ya haura wasu ɗan lokuta, to tabbas a cikinsu akwai wanda hasada yake wani. Ita kuma matsalar hasada, kullum muna faɗa, idan ta kama ka ba ta jin addu'a, saboda ciwo ne wanda ko likita ka kaiwa ba abin da zai iya, dan ba zai gan shi ba. Ba likitan duniya da zaka je masa ka ce da shi, "Dakta, hasada ce take damuna," to wani magani zai rubuta ma? Babu. Karka yadda wannan abin ya shiga cikin zuciyarka. Wallahi la'azim, duk abin da zaka yi, duk abin da zaka zama, abin da Allah ya kaddarawa wanda zaka yi wa hasada, wallahi ba za ka iya rage mara ba ko ka ƙara mara ba, za ka iya ba. Haka ne ko?